Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda a yau za mu fara kawo muku sabon labarin da marubuciyar ta rubuta mai taken General Nasir Zaki. Idan har zuwa wannan lokaci ba ku danna mana subscribe ba, don Allah ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ku dinga samun update a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo. Na gode. General Nasir Zaki, kashi na ɗaya. Shekarar 2014, wani waje a wajajen Madagali da ke jihar Adamawa. Sati 2 kenan da sojojin da ke ƙarƙashin ikon Kanal Nasir Muhammad Zaki suka kai hari wa sansanin 'yan bindigan Boko Haram. An ɓadda wuta sosai a karon battar da aka yi, don kuwa dukkan ɓangarorin biyu sun jigata sosai. Daga ƙarshe dai sojoji suka samu nasarar koran 'yan bindigan, sai dai fa tsugune bata ƙare ba, don yadda 'yan bindigan suka gudu zuwa cikin duhun daji, sojojin na buƙatar a ba su umarnin shiga cikin dajin don su samu damar gamawa da 'yan bindigan gaba ɗaya. Sai dai jiran wannan umarni da kuma ƙarin makamai da suke buƙata ya sa har yanzu ba su tsunduma cikin dajin ba. Amma a koda yaushe Kanal Zaki ƙoƙari yake wajen ganin ya horas da sojojin da ke ƙarƙashinsa da shirin ko ta kwana. Kanal, wani soja mai muƙamin sergeant ya ɗaga hannu ya sara wa Kanal Zaki da ke tsaye yana duba wasu takardu cikin matsakaicin tentinsa. Sajan Umar, baka yi bacci ba? Kanal ya faɗa don kuwa ya gane sojan. Sati 2 da suka wuce da suka yi musayar wuta da 'yan bindiga aka kashe wani abokin Sajan Umar ɗin wanda ya sa shi yin ƙaramar hauka a sansanin nasu. Da ƙyar aka samu Kanal ya lallaɓa shi har ya dawo daidai. A lokacin ne Kanal Zaki yake ce masa idan sun samu fita daga wannan waje lafiya, dole ne Sajan Umar ya je rehabilitation saboda lafiyar ƙwaƙwalwarsa. Kanal Zaki ba zai taɓa mantawa da abokinsa da ya haukace tuɓuran bayan sun dawo daga wani aiki da aka tura su ba. Kanal, ina jin tsoro, Sajan ɗin ya katse masa tunani. Ban yi aure ba, ba ni da kowa sai innata da ƙannena, saboda su na shiga aikin soja. Umar, Kanal ya kira sunansa tare da dafa kafaɗansa. Dole ne ya kwantar masa da hankali don sojan da ba shi da ƙwarin gwiwa ba zai iya aiwatar da abin da ake buƙata ba. Ba a san soja da tsoro ba, sai dai soja shi ma mutum ne da zai iya shiga wani yanayi na rashin ƙwarin gwiwa, don haka hakkinsa ne a matsayinsa na shugaba ya ƙarfafa masa gwiwa. Zuwa gobe da safe aka ce za a kawo musu makaman da suka buƙata, don haka ba za a jima ba za su shiga cikin daji su farma 'yan bindiga. Kanal Zaki ya shiga ba wa sajan ɗin baki tare da ƙarfafa masa gwiwa da cewa da sun samu nasara a harin da za su kai, za su samu damar komawa gida. Wannan zai ba shi damar samun kyakkyawar budurwa ya aura. Sajan Umar ya buge da murmushi duk da kuwa zuciyarsa ta karaya sosai da aikin nasu. Idan ya koma gida ɗin kam zai zauna kusa da innarsa ne, ya yi aure, ya tara mata jikoki, zai ajiye aikin soja gaba ɗaya. Ba su ankara ba sai suka jiyo ihu daga waje haɗe da ƙaran tashin gurneti. Kanal, we are ambushed, we are ambushed, suka fara jiyowa daga waje. Wani soja ya shigo tentin yana haki ya fara yi wa Kanal magana. Yana ɗaya daga cikin masu gadin sansanin nasu. Kafin Kanal ya iya magana suka jiyo ƙaran bindigogi, ashe ma 'yan bindigan har sun ƙaraso kusa da su. Tuni Sajan Umar ya saki fitsari saboda tsoro, yayin da Kanal ya fita saboda a sansanin nasu shine mai bada umarni. Wannan hari na bazata da 'yan bindigan suka kawo wa sansanin sojin da ke ƙarƙashin ikon Kanal Zaki a daidai misalin ƙarfe 2n dare ya hargitsa sansanin nasu gaba ɗaya. Harbi da tashin gurneti kawai kake ji ta ko'ina yayin da Kanal ke ƙoƙarin ba da umarni da iyaka ƙarfin muryansa, sai dai kash, 'yan bindigan sun riga sun cin musu. Musayar wuta aka ci gaba da yi duk da kuwa cikin duhun dare ake, babu wani haske illa hasken taurari da ya ƙawata sararin samaniya. Babu yadda za a yi su iya kare kansu daga harin bazata da aka musu. Idan ba su ceci kansu yanzu ba, 'yan bindigan za su iya ƙarar da su gaba ɗaya. Don kuwa nasu harsashin sun fara ƙarewa, gashi kuma 'yan bindigan muggan makamai suka riƙo. Wannan tunanin Kanal Zaki ya yi, ya yanke hukuncin ceton rayukan sojojinsa. Fall back! Fall back! Yake ta faɗa da iya ƙarfin muryarsa yayin da yake ƙoƙarin gocewa harbin da ake kawo masa. Tuni sojojin suka fara ja baya suna ƙoƙarin bin umarnin shugabansu. Dole ne su gudu su samu mafaka saboda ta'adin da ake musu ya yi yawa. Wutan da ke ci na wani tenti da aka cillawa wuta ne ya haska wa Kanal fiskar Sajan Umar da ke tsaye jikin wata bishiya ya ɓuya. Sajan Umar, fall back!
Kanal ya bashi umarni, amma tsoro ya hana Umar ɗin ya matsa daga wajen, gashi kuma 'yan bindigar sun kusa isowa ta wajen da yake. Kanal, wani soja ya dafa shi lokacin da ya sa kai zai je ta wajen da Sajan Umar ɗin yake. Ba mu da lokaci, sun iso mu. Ya gane me yake nufi, amma ba zai iya barin Sajan Umar ba. Gaba ɗaya sojojin da suke nan suna da haƙƙi a kansa. Da kai ya yi wa sojan da ya taɓa shi magana, ya juya da sauri ya nufi inda Sajan Umar yake da gudu. Yana cikin gudu aka harbe shi a kafaɗa, sai dai harsashin wucewa ya yi ta gefen kafaɗansa ya ɗan goge shi. Wannan bai sa ya tsaya ba, sai ma ƙara gudu da yake yana maimaita kalmar shahada a bakinsa. Yana isowa wajen sajan ɗin ya juya ya ga babu halin komawa baya saboda 'yan bindiga sun iso wajen. Sojan da ya taɓa shi ɗazu ma an halbe shi ya faɗi ƙasa. Colonel Zaki ya kama Sajan Umar suka kutsa cikin daji suna kaucewa harbin da ake musu. Kafin su shige cikin duhun bishiyoyi aka harbi Kanal a gefen ciki. Sajan ya sake tsurewa, amma kuma Kanal bai karaya ba, ya ce su ci gaba da gudu kawai. Tun tsakar dare suke gudu har kusan asuba kafin suka samu ɓoyewa cikin wani kogo. Gaba ɗaya Kanal ya jigata saboda jini da yake ta zuba. Sajan Umar sai kuka yake duk da kuwa shi ba a harbe shi ba. Da ƙyar Colonel ya samu kan Sajan har ya iya ɗaure masa cikinsa da rigan Colonel ɗin. Har yanzu dai idan ba ku yi subscribe ba, za ku iya ƙara danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda ku dinga samun videos ɗinmu a duk lokacin da muka ɗaura su. Na gode. Kanal ya rufe idonsa yana nishi saboda ba ƙaramin jin jiki yake ba. Iya Abu ce ta fara faɗo masa. Yana da mata da 'ya'ya huɗu, amma mahaifiyarsa ce ta fara faɗo masa. Aikin sojan nan dai da naci da kuma kasancewar babu yadda ta iya ya sa mahaifiyarsa ta amince masa, amma har yanzu ba ta son sa da aikin nasa. Idan ya je gaishe ta da uniform ɗinsa cewa take, "Nasiru, ni kam ka daina karya min zuciya da kayan kan nan." Wannan ya sa idan ba uzuri ba, in har zai je gabanta, to kuwa sai yana cikin kayan gida. Ya sani aikinsa na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Iya Abu ta ƙi zama da shi. Da gari ya yi haske, taimama suka yi suka yi sallah a cikin kogo. Kanal Zaki dai a zaune ya yi sallah. Lokacin da rana ta fito, Kanal ya ce su fita su nemi hanya ko za su iya isa ga samun taimako, sai kuwa Sajan ya birkice wai su ci gaba da ɓuya cikin kogon kawai. Idan ba mu fita ba Umar, yunwa da ƙishirwa zai kashe mu a cikin kogon nan. Ba zan iya fita ba, za su kashe mu Kanal, Sajan ɗin ya faɗa bakinsa na rawa don gaba ɗaya ya kiɗime. Mutuwa ɗaya ce Umar, idan za mu mutu, gara mu mutu wajen ƙoƙarin tseratar da kanmu, ba wai mu zauna mutuwa ta same mu muna matsorata ba. Duk bayanin da Kanal ke yi, babu wanda ke shiga kan Sajan ɗin don zuciyarsa ta riga ta gama tsorata, babu wani sauran jarumta a tare da shi. A haka dai Kanal ya haƙura suka wuni cikin kogon, yunwa da ƙishirwa na koɗa su. Da dare, Kanal ya kasa haƙuri, idan ya ci gaba da zama a haka ba zai jima ba zai mutu. Duk da ya daina zubar da jini, zaman harsashin a cikinsa babbar illa ce ga rayuwarsa. Da ya mutu matsoraci, gara ya mutu a jarumi. Shi ba matsoraci ba ne, Nasir Muhammad Zaki ba matsoraci ba ne. Da wannan ya ce wa Sajan Umar su fita daga kogon su nemi ko da ruwa ne, sannan su sake maɓoya don kuwa zamansu a nan ma haɗari ne. Sajan ya ƙi fir wai yana tsoro. Kanal ya daka masa tsawa ya ce masa idan ba zai fita ba zai bar shi a wajen. Sai a lokacin Sajan ya bi shi suka fita. Kanal na ɗingishi suka fara tafiya suna neman gane hanya, amma dajin ya juye musu. Sai da suka yi tafiya mai nisa kafin suka samu wata ƙaramar ƙorama suka tsaya suka sha ruwa. Bayan nan kuma Sajan Umar ya ce su nemi wajen ɓuya. Tabbas shi ma Kanal ɗin ya gaji saboda gaba ɗaya ba shi da ƙarfin jiki. Ba su samu abin da za su iya ci ba sai ganyen kalgo suka tsinka suka ci. Wannan karan da suka ɓuya, Kanal ya sa a ransa gobe da safe za su fita ne su ci gaba da tafiya. Ƙila idan suka yi tafiya cikin haske za su iya gane kan jejin sannan za su iya samun abinci ma. Da safe kuwa da suka tashi gaba ɗaya ƙafafun Kanal sun kumbura. Duk da haka Kanal ya miƙe ya ce su fita su tafi, amma sam Sajan Umar ya ƙi. Kanal ya fita ya bar shi a maɓoyarsu da niyyar zai je ya dawo. Da ɗingishi yake tafiya yana ɗan tokarawa da bindigarsa da ta rage harsashi biyu a ciki. Abin da ya fara lura da yake tafiya shine dajin da suka shiga shine dajin da 'yan bindigan suke. Babu mamaki idan suka ce za su ƙara kwana a nan 'yan bindigan za su iya gano maɓoyarsu. Yana cikin tafiya ya hango bishiyar magarya ta yi 'ya'ya sun yi kore shar, sai 'yan kaɗan kuma da suka fara nuna. Ba tare da ya ji tsoron ƙayan ba ya fara cire 'ya'yan magaryan yana kaiwa bakinsa yana ci. Yana cikin tsinkan magarya ya jiyo hayaniyar 'yan bindiga.
Cikin zuciyarsa ya yi kalmar shahada ya ɓoye cikin bishiyar, ƙayoyin bishiyar suka soke shi har fuska. Yana tsaye suka zo suka wuce ba su gan shi ba. Sai da suka wuce ya fara tunanin Sajan Umar don hanyar maɓoyarsu suka yi. Ba zai iya far musu ba don kuwa za su kai su 12, ga shi harsashi biyu ne kawai ya saura masa a cikin bindigarsa. Ikon Allah ne ya kiyaye shi ya sa ba su gan shi ba, don haka ya fara addu'ar Allah ya tsare masa Sajan Umar. Bai gama addu'ar ba kuwa ya jiyo ihunsu suna cewa soja ne, soja ne. Daga bisani ya jiyo ƙaran harbin bindiga har sau bakwai kafin ya ji shiru. Hawaye ne suka zubo masa, da ya sani bai bar Umar a baya ba, da ya takura masa ya tursasa shi sun fito tare. Sai da ya jima yana ƙoƙarin saita nutsuwarsa kafin ya tuno cewa tsayuwarsa a nan akwai hatsari, ya fito daga maɓoyarsa ya fara gudu. Yunwa, ƙishi, gajiya da kuma ciwo su suka saka Colonel Zaki ya gigice ya rasa ma ina ya nufa. So yake ko da wani gari ne ya samu ya cimma kafin rai ya yi halinsa. Yana fata ko da Allah zai ɗau ransa to ya kasance kusa da mutanen da za su masa sutura ko kuma su rufe shi. Baya so a ce gawarsa ta yi mushe a saman ƙasa. Da dare ya yi ya samu jikin bishiya ya ɓuya. Sunan Allah kawai yake kira don daga shi sai Allah ne yanzu. Babu mai iya kuɓutar da shi daga halin da ya shiga sai Ubangijin da baya bacci. Ni kam aikin sojan nan, Nasiru. To, Allah dai ya tsare, amma zuciyata ba ta so. Ya tuno kalaman Iya Abu, ya fara murmushi haɗe da hawaye. Da sanyin asuba ya sake miƙewa bayan ya yi sallah. Yanzu kam da izinin Allah sai ya cimma gari kafin dare. Tafiya yake don baya iya gudu yanzu. Ƙarfin jikinsa ya ƙare. Dauriya ce kawai irin ta soja, sojan ma namiji mazan fama. Bai fara aikin soja don ya bari ba. Bai shiga aikin soja ba sai da ya shirya. Tafiya yake kawai baya ganin gabansa. Sunan Allah kawai ya riƙe a bakinsa. Ƙarfinsa ya ƙare gaba ɗaya. Jan ƙafa kawai yake yana haki. Bai ankara ba, ƙafarsa ta harɗe ya yi tuntuɓe da wani dutse ya faɗi. Ashe gefen wani rami yake. Ɗan yunƙurin da ya yi zai tashi, ya ji ya gangara ƙasa ya faɗi tamau. An ce kafin mutum ya mutu, yakan iya tuno gaba ɗaya rayuwarsa cikin abin da bai fi kiftawar ido ba. A halin yanzu, Iya Abu, matarsa Munira, ‘ya'yansa Muhammad, Zara, Khalil da Zainab yake hangowa. Ƙila ya yi rayuwa mai kyau, ƙila kuma bai yi ba. Zai san makomar rayuwar da ya yi ne kaɗai idan malakul mautu ya ƙaraso gare shi. Shekarar 1995, Azare. Iya Abu ke zaune a ƙofar ɗakinta, tana ƙoƙarin saita rediyo don ta kamo labaran yammaci. Rediyon sai shi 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 yake, alamar dai ba a kamo saitin tasha ba. Ta sa hannu ta fara bubbuga rediyon don ta ɗan fara jin alamar magana, amma ƙaran ya hana maganar fitowa. Ta buɗe bayan rediyon, batiran ciki sun kumbura har sun fara baƙi-baƙi. Ta ciro su ta ɗan bubbuga su, ta sa harshe ta ɗanɗani saman batiran. Ɗan garɗin sinadarin acid da ta ji ya tabbatar mata batiran da sauran ƙarfinsu. Ga shi rana ta yi sanyi balle ta saka su a rana. Ta dai sake bubbuga batiran sannan ta maida su cikin rediyon ta kunna. Wani murmushi ya suɓuto mata lokacin da ta ji ta fara jin magana da kyau ba kamar ɗazu ba. Ta miƙar da ƙafanta kan tabarma tana riƙe da rediyon daidai kunnenta. An riga an gama karanto kanun labarai, don haka dole ta nutsu ta ji ko za a ambaci maganar hutun 'yan makaranta. Ai kuwa cikin labaran da ake ta ji ana maganar gobe za a kammala jarabawar 'yan sakandare ta WAEC, inda kwamishinan ilimi ke jinjina wa waɗanda suka samu damar rubuta jarabawar sannan ya musu fatan samun nasara. Alhamdulillahi, ta faɗa zuciyarta wasai, Nasirunta ya kusa dawowa. Salama alaikum! Wata yarinya da ba za ta fi shekara 8 zuwa 9 ba ta shigo cikin gidan. Iya Abu ta amsa sallamar tana ajiye rediyonta a gefe. Iya Abu, wai in ji mamana a bani omo da gishiri. Yarinyar ta miƙa wa Iya Abu sabuwar ₦5. Ta karɓi kuɗin ta shige cikin ɗaki ta ɗauko wata fanteka da ke ɗauke da hoton Janaral Sani Abacha. Ungo, ta miƙa mata ƙullin gishiri da ƙullin omo. Ki ce wa mamanki babu canji, ki dawo anjima ki karɓa. Yarinyar ta karɓi saƙonta ta fice da gudu. Iya Abu ta gyara zamanta ta shiga lissafta sauran kayan nata. Gobe dole ta aiki malam ya siyo mata kwanon gishiri a kasuwa saboda ƙulli ɗaya ya rage. Ta duba daddawa da kuka ta ga da sauransu. Gishiri ne da siga suka ƙare. Bayan ta gama lissafi ta maida fantekar cikin ɗaki ta shiga madafarsu wanda ke can gefe ta wajen rijiya.
Ruwan miyanta ya tafasa ƙwarai yadda take so, ta zauna a wata ƙaramar kujera ta fara kaɗa miyan. Babu nama ko kifi a cikin miyar, amma yadda miyar ta ji daddawa da citta da wake, gaba ɗaya sai ƙanshi take. Iya Abu na cikin rarraba abinci, yaran gidan suka fara shigowa da sallama sun dawo daga makarantar allo. Hauwa'u da Husaina suka shigo suka gaishe ta kafin suka wuce ɗaki. Sauran kam sai da suka shiga ɗaki suka cire gyalensu tukunna suka fito suna yi mata sannu. Da dare bayan isha'i suna zaune a ƙofar ɗaki akan tabarma. Yaran na cin abinci yayin da Iya Abu ke ta fama da bubbuga rediyonta. Dole dai ta faɗa wa malam ya siya mata sabon batir. Iya Abu akwai son jin rediyo. Rediyon malam ne, amma saboda yadda take amfani da ita sai ya haƙura ya bar mata. Safe, rana, dare ba za ka raba Iya Abu da rediyo ba. Sauraron rediyo ya raba ta da shiga sha'anin 'yan gidansu. Ba za ka taɓa ji wai tana balbalin wata ana gulma da ita ba. Idan malam ya fita kasuwa, yaran suka je makaranta, rediyon ta ke ɗebe mata kewa. Haruna, yaron maƙocinsu, ya shigo wai an ce ya karɓo tuwo. Iya Abu ta miƙe ta shiga ɗaki ta ɗauko abincin malam ta ba wa yaron. Abincin dare kam tun da ta auri malam shi da maƙocinsa da ƙaninsa Basiru suke zama su ci. Iya Abu, kin ga Husaina tana ƙaton loma ko? Wallahi ban yi ba, ƙarya take, Husaina ta faɗa tana sake kai ƙaton loman tuwo bakinta. Ban hana ku magana idan ana cin abinci ba? Iya Abu, ita ta fara fa, Husaina ta faɗa tana nuna Hassana. To ya isa, yaran suka ci gaba da cin abinci suna magana ƙasa-ƙasa. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribe ba ku mana subscribe domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Na gode. Lokacin da Iya Abu ta miƙe za ta shiga ɗaki, ɗan cikinta ya wani juya. Ta ɗan tsaya kaɗan kafin ta shiga ɗakin. Ita kam kunyar cikin take ji. Yo abin kunya ne a ce ita da ‘yarta Indo suna da ciki lokaci guda. Tun lokacin da ta haifi ‘yan biyunta ta sa wa ranta ta gama haihuwa, musamman da Maimuna ta haifa musu jikan fari shekara 1 bayan haihuwar ‘yan biyunta. Sai ga shi shekara 7 bayan ta gama cire rai da sake haihuwa, sai ga ciki da rana tsaka. Ita kanta sai da cikin ya shiga wata na uku ta tabbatar ciki gare ta. Ko malam ɓoye masa ta yi sai da cikin ya girma sosai ya lura da cikin. Wani abu da idan ta tuna yake ɗan sanyaya mata rai shine yiwuwar sake haihuwar ɗa namiji. Har cikin sallolinta addu'ar da take kenan, Allah ya sa wannan abin da ke cikinta ya kasance namiji. Haihuwa 10 amma dukkansu mata sai guda ɗaya tal, shi kaɗai namiji cikin mata tara. Tun tana haihuwa tana tunanin namiji har ta cire rai da sake haihuwar namiji. Ɗayan dai da Allah ya bata kenan, Muhammadu Nasiru. Amma bayan shekaru wannan cikin ya sake sa mata kwaɗayin haihuwar namiji. Kusan ƙarfe 10 saura na dare malam ya shigo gida bayan ya gama hira da abokansa a ƙofar gida. Kafin su kwanta, Iya Abu ke labarta masa cewa ta ji a labarai ana cewa an kusa gama jarabawar sakandare, don haka Nasiru ya kusa dawowa gida. Haka dai suka ɗan taɓa hira kafin suka kwanta. Malam Muhammad Zaki ɗan asalin garin Zaki ne wanda kasuwanci ya dawo da shi cikin garin Azare da zama. Mahaifinsa babban malami ne a garinsu. Su shida babansu ya haifa, biyu mata, huɗu maza. Tun yana yaro da ya yi karatu a hannun mahaifinsa sai da ya kai shekara 13 aka tura shi gaban wani malami, wai shi Malam Yusufa a garin Cinade. A nan ya shekara 7 yana karatu kafin ya dawo gida bayan malaminsa Malam Yusufa ya ba shi ‘yarsa ta uku mai suna Zainabu da suke kira da Abu. Malam Muhammad na da shekara 21 yayin da Abu ke da shekara 14 aka ɗaura musu aure. Lokacin da suka dawo Zaki, abubuwa babu sauƙi don kuwa mahaifinsa ke ciyar da su. Da wannan Muhammad ya shiga garin Azare ya fara zama wajen wani ɗalibin babansa yana koyon kasuwanci. Haka dai har ya tara jari shi ma ya zo ya zauna zaman kansa. Daga haka da abubuwa suka fara kyau sai ya ɗauko ƙaninsa Basiru suka fara kasuwancin tare. Allah kuwa ya yi wa kasuwar albarka don kuwa har fili ya siya ya gina gida. Shi ma Basiru da ya yi aure ya gina gidansa a filin da yayansa ya ba shi kyauta. Lokaci guda kuwa karayar arziki ta faɗa kan Malam Muhammadu. Daga nan kuma ya hau jinya. Mutane da yawa na faɗin wani abokinsa mai suna Malam Hamisu ne ya masa asiri, amma bai taɓa yarda da hakan ba, duk da akwai alamu da suke nuna yiwuwar hakan. Don kuwa tun da ya fara jinyar, Malam Hamisu ya ɗage ƙafa daga gidansa. Wasu kuɗaɗensa da ya bashi aro duka babu su, kuma Malam Muhammadun ya kasa tambayarsa ina kuɗin. Sai da Malam ya yi jinyar sama da shekara 2 kafin Allah ya tashi kafaɗarsa.
Bayan ya samu lafiya sai ya koma harkar noma gadan-gadan. Akwai rufin asiri kam, amma ba kamar da ba. Musamman ma da iyali suka fara yawa, gashi mahaifinsa ya rasu, shi ke kula da mahaifiyarsu da ƙannensa. Wannan rufin asiri shi ya kawo su ga wannan lokaci. Babu arzikin, amma akwai wadata da kwanciyar hankali. Yanzu haka yana taɓa noma da kasuwanci kuma alhamdulillahi ya fi ƙarfin roƙo. Allah ya azurta Malam Muhammadu da ‘ya'ya 10, ‘ya'ya huɗu Abu ta haihu duka mata kafin aka samu namiji. Sai da aka samu Maimuna, Aisha Indo, Mariya da Bintu kafin aka samu Muhammadu Nasir. Daga shi kuma aka sake haifo wasu biyar ɗin duka mata, Hadiza, Hauwa'u, Amina da kuma ‘yan biyu Hassana da Husaina. Yayyen Nasir duka an aurar da su, Maimuna aka fara yi wa aure tana gama makarantar firamare. Daga baya aka haɗa Indo da Mariya aka musu aure. Dama shekara ɗaya ne tazarar da ke tsakaninsu. Ita Bintu shekara 2 kenan da aka aurar da ita. Cikin 'ya'yan da aka aurar, Bintu ce ba a aurar da ita da wuri ba, don sai da ta kai shekara 16 kafin aka mata aure. Ta gama firamare ta yi form 1 to 3 kafin malam ya ce bokon ya isa haka. Hadiza da ke bin Nasir ma sai da aka shigo da maganar aurar da ita. Nasir ya ce faufau a barta ta kammala sakandare tunda tana son karatu. Dama wani ɗan babbansu ne ya fito wai yana son ta. Malam da iya Abu kuwa dama ba sa iya yi wa Nasir musu saboda yadda suke son ɗan nasu. Har gara ma malam yakan ɗauke ido ya masa faɗa wani lokaci. Amma iya Abu sam duk abin da Nasirinta ya yi daidai ne, ba ta iya yi masa faɗa. Kafin ta haifi Nasir, har gorin haihuwar 'ya'ya mata ake mata da aka ga ta haifi huɗu a jere duka mata. Bayan haihuwarsa kuma sauran ma matan ne, don haka shi take gani ta ji cewa yanzu babu mai mata gori. Bata haifi maza da yawa ba, amma Nasirinta ma namiji ne kamar kowane ɗa namiji. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku dinga danna alamar ƙararrawa saboda ku dinga samun videos ɗinmu a duk lokacin da muka ɗaura. Na gode.